Majalisun tarayya da majalisun dattijai. Abin da ya rage ake yi yanzu shine shari'ar gwamna na jihar Kano. Kuma mu mutanen APC waɗanda suke adalai masu son a yi adalci, mun yadda da cewar duk wannan sato kasa katsi da ake yi, wanda ya jawo shi shine Audu Ganduje. Domin da ya yi abin da ya dace ga Kano da al'ummar Kano, da ba kai ga irin yadda ake ciki ba. Kuma dama na faɗa kafin a yi zaɓe zai matuƙar wahala, duk da muna da ɗan takara na gari Dr. Nasir Yusuf Gawuna, zai wuya mu ci zaɓe a jihar Kano saboda Dawud Ganduje yake yi da mulkin Kano. Wannan shine dalilin da yasa muka samu kanmu mu NAPC masu adalci a inda muka samu kanmu. Mu fatanmu shine a bar shari'a ta yi aikinta, kuma dukkan wani mutumin da yake son zaman lafiya ba zai so irin abubuwan da Audu Ganduje da irin su Audu Abbas suke yi dangane da abubuwan da suke tafiya akan harkar shari'ar nan ba. Mun yadda duk wani abu da za ka gani daga Allah ne, kuma lamani a liman gabarla, babu wani wanda ya isa ya hana zartuwar abin da Allah ya so ya zartu. In Allah ya ce Injiniya Abba Kabir Yusuf shine gwamnan Kano, babu wani wanda ya isa ya hana wannan abu. Haka in Allah ya ce Dr. Nasir Yusuf Gawuna shine gwamnan jihar Kano gwanina, babu wanda ya isa ya hana wannan. Mu fatan mu Kano ta zauna lafiya, mu fatan mu mutanen Kano su zauna cikin kwanciyar hankali, mu fatan mu shine a samu kyakkyawan yanayi na zamantakewa. Ba ma son abin da zai zo ya raba dan uwa da dan uwa, aboki da aboki, amini da amini, ɗa da uba, wa da ƙani da shauransu. Fatan mu a zauna lafiya. Amma irin abubuwan da Audu Ganduje yake yi, tabbas muna nan mun shiryi zama mu 'yan jam'iyyar APC na hakika. In ta kama ma mu kore shi daga jam'iyya, billahi lazi la ilaha illa huwa, da shi da ire-irensa sai mun kore su.
Ɗabina.
Sharu.
Ka ji abin shiru ko?
Sharu.